Hankali na kan kujera. Da sauran shaharar malamai, Dr. Fati, afwan, Sheikh Asman Bauchi, sauran Sheikh Malam Musa Wasai, sauran manyan malamai, zan tsaya kan protocol as established. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ɗan uwa, mu ci alhamdulillah. Mu ci alhamdulillah, mu ci alhamdulillah. Abin da ya zama na tarihi sabanin duk wanda aka taɓa yi a baya, wannan ita ce tajriba ta farko da muka samu na zaman taron maulidi babu Maulana Sheikh Usman Bauchi radiyallahu anhu, tare da shi ya mana wata karama. An yi shekaru ana irin wannan zama shi na ciki. Yanzu ma in ka zo nan, in ba labari mara daɗi ya same ka ba, za ka ɗauka in mun gama za mu shiga can ciki inda shi yake, mu ce masa mun tashi maulidi, ya mana addu'a, mu watsa yadda aka saba. Shi bai tafi ba sai da ya tabbatar mun saba da haka, sai da ya tabbatar mun saba da yin taron daransa, amma bai fito ba, ba don komai ba, ya rage mana kaifi na kewa. Dan da yana zuwa ya karanta mana maulidi, washe gari aka ce babu shi, to da ba za mu iya zama maulidin ba, ba za mu iya ba. Amma kuma sai ta yi addu'a, je a yi, a je a yi, ya wakilta a Sheikh Ibrahim, ya ce zai zauna tare da mu ya jagoranci zama. Haka ake. Sai ya zama yana rage mana zafi. Wato ya yi retiring from public life kusan sama da shekara 10 ko there about, ba zai kai 10 ba, amma ya kai 2 zuwa wani abu ko zuwa 5 in na tuna, imam. So baya cikin rayuwa a gan shi yana zuwa taro saboda ya ɗan rage mana kaifin wannan buya da ya mana. Amma duk da haka da zafi. A al'ainu tadma, alqalbu yahzan, wal ainu tadma, wala naqulu illa ma yurdillah. A maulidin Maulana Sheikh Ibrahim ya radiyallahu ta'ala anhu, yadda Sheikh Tijjani ya faɗi, Maulana Sheikh ya fara kafawa. Da muryarsa mun ji ya faɗa, Sheikh bai fai faɗin abubuwan da yake yi ba. Sheikh bai fai faɗin ni na fara kaza, ni na fara kaza ba. Amma wannan sai yake shi ya fara kafa maulidin Sheikh Ibrahim Kaula radiyallahu anhu a garin Jos tun lokacin Senegal ma ba a fara ba. Bari mu jira shi ya samu wurin zama sai mu ci gaba. Bismillah Sheikh, muna jira ka zauna ne sai mu ci gaba. Sai na bismillah. Bismillah. Yan wada da mu zauna a zazzauna tun da sai da ya zauna. Mu samu wurin zazzauna so da mu samu ci gaba. Shi kenan ko? Ku muke jira ne wanda sun wani sun in kun zauna sai mu ci gaba, ku muke jira. Mun yi shiru ne sai an samu nutsuwa.
A ne yanka ne kai kai. Yi gaba, yi gaba, yi gaba.
Yan wa saurara a duk lokaci ya mana auki. A kamar da aka faɗa, abin da yawanci zan faɗa babu, duk yawanci magabatan mu sun yi bayani. Amma a shehi ya sha gaya mana cewa makami na Ahmadiyya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa Ahmadul annabta da Ahmadul wilaya. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a makaminsa na Ahmadiyya na wilaya da kuma makaminsa, ana ji uwa, da makamin Ahmadu Shehu Ahmadu Tijjani na wilaya da makamin Annabi sallallahu alaihi na annabta, tajalliyat ne masu kama da juna. Idan ka dubi manzon Allah sallallahu da kowane kusurwa yana da naibai guda huɗu. Yana da su a mala'iku, yana da su a annabawa, yana da su a waliyai, yana da su a malaman mazhaba. A mala'iku za ka irga Jibril alaihi salam, Mika'il alaihi salam, Israfil alaihi salam, Azra'il alaihi salam. Naibai nawa? Hudu. A annaba yana da.
Waɗannan na'ibai masu wannan makamatu guda huɗu su ma annaba. Kace Annabi Ibrahim rabo ulul azmi kenan. Annabi Ibrahim alayhi salam, Annabi Musa alayhi salam, Annabi Nuhu alayhi salam, Annabi Isa alayhi salam, su ma haka guda huɗu. A sahabbai khalifofi yana da na'ibai guda huɗu, kamar na mala'iku, kamar na annabawa. Abubakar, Umar, Usman, Ali, su ma guda huɗu. To haka yake da irinsu a makami al'umma, a makami na wilaya in ka sauka daga yadda sahabbai suke. Sannan akwai makami na Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu anhu. Mu dai a da'irar Tijjaniya ana ji yawa za ka zo makamin mu da tajallin da ya bayyana mana makamin Maulana Shehu Ibrahim Usman Bauchi radiyallahu anhu, Allah kadai ya san inda na huɗu yake. A nan wurin za ka ga gaba ɗaya a hawa suna kama yadda Abubakar yake dab da manzon Allah a makamai, a makami na kalifofi, haka Annabi Ibrahim yake dab da manzon Allah a makami na wani azumi da rasul. Haka Jibril yake dab da manzon Allah kullum, a tani Jibril, a tani Jibril. Ba za ka ji a tani Mika'ilu ba kafin ka ji a tani Jibril. A tani Jibril ya zo don shi ne yake kusa da shi, da haka shi yake yawan da zuta Annabi sallallahu alaihi wasallama, har ma inda Jibril ya ja kujerar Sidratul Muntaha ya ce: "A fi hadal maqami yatruku khalilu khalilahu?" A irin nan ne badaɗi zai bar badaɗinsa ya nemi wurin zama a irin nan makami inda hajji na ma'awa. To sai zama idan ka dubi hawa su yana kama da juna. Misali, idan ka dubi Abubakar, wajen har ya gama kilafarsa shekara 2 da wata 3, duniya ma bata ji shi ba. Ba a gama alhinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya kai Abubakar shekara 2 da wata 3. Amma Umar yana hawa, duk duniya sai da san Umar ya karɓa. Sai da ya fasa duniya, ya je karɓi Farisa ya yaƙe ta, ya je karɓi ƙasar Rom ya yaƙe ta. Sai da Umaru ya mallaki one fifth of the then known world. A duniyar wancan lokaci da aka sani, in ka kasa ta kashi biyar, Umaru ya mallaki kashi ɗaya a rayu. Ya duniyar wancan lokaci, kaga kamar in kace kwanta guda huɗu, kusan haka 1/5 na duniya a lokacin ya mallaka. Sannan kaga shi Ibrahim, kaga shi Tijjani da Allah, shi ma irin wannan halin ne har ya zo ya karɓi da riƙa wajen Annabi sallallahu alaihi ya yaɗa ta har ya bar duniya ba a ji shi ba. Game da mai gabatarwa ya faɗa sai ya satati fa duk alaiki ashabina wa nasu bin gati diki wa shidda. Faida za su wani sahabbaina bayan na tafi mutane cikin tsananin kunci da wahala. Idan ta zo za ku ga jama'a dubbai dubbai, alfu alafin ulufin alif min alif zamani, dubbai sau dubu sau dubu sau dubu, duk suna cikin zamani. To sai ya zama da shi Ibrahim Kaula ya bayyana irin abin da Umaru ya yi a musulunci, irin sa shi Ibrahim Kaula ya bayyana. Yadda Umaru ya kata kata da kafirci, ya rubuta, ya daura musulunci, ya zama ya mana sallar bidina wa azzabin Islam. Haka Maulan Kushe Ibrahim Kaula ya zama ba wali ne ɓoye ba, wali ne bayyananne. Haka ya taka duniya ƙarƙashin takalminsa. Alautul biharar zakirati wa innani alautul qura wal bunna fal jibala arumu ridal bari bi nusrati dinihi wa kullu rijil jadid misala da'ifun alilun sha'i'un mutahammisun liyasra min Allah yuridu qitala li'anna nabiyya al-hashimi dara ma angata bala sakka ruwana wa rabba dalala. To haka yayi wa duniya. Abinda Umaru ya yi a musulunci, shi Ibrahim Kaula ya yi a wilaya. Shi ma haka duk duniya sai da shi musulunci. Lokacin da ya je Misra ba ya je karɓar mubaya ne ba. Na ji mai gabatar ana faɗi ya je jami'a, wallahi mubaya ya je karɓa sun kuma yi. Da ya je Makka a Rabi'a, mubaya ya karɓa a Kaba kuma sun yi. Duk sarakunan duniyar musulunci ƙarƙashin OIC sun mar mubaya a matsayin alkhalifatu a'azam na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda yake bai bai'a ba. Ba taɓa wali wai sarakuna su musa mubaya mutlaka sai shi Ibrahim Kaula. An saba tasarrufi na wani a ɓoye ne wani abu da haka, amma shi a zahiri bai ya karɓa. Ya je China ya karɓa, ya je London ya karɓa, ya je Baljika ya karɓa, ya je ko'ina a duniya ya karɓa. To kaga Umaru kenan, sai Usmanu ya biyo shi, dan Usmanu magajin Usmanu. Sai ya zama yadda Yadda sai na Usman da ya zo bayan Umar, in ka lura ya fi Umar shekaru tsawon kwana. Umar ya rasu shekara 63 ne, Abubakar haka, Aliyu haka, amma Usman 80 da wani abu ne. Kaga ko in shehi ya ɗora fiye da Shehu Tijjani, fiye da Shehu Ibrahim, ba mamaki. Halin makamin ne. Kuma zamanin sa arziki ya yawa irin zamanin Usman. Moran shi ɗan rubutu. Za arziki ya yawa, dukiya ya yawa, makamai suka yi yawa. Masu neman makaman masu da yawa. Yadda zamanin Usman ya zo ya ce Amiru Mumini ga ɗan gwamnan kaza. Shi ko sarki musulmi ya san ba a roƙo, ba a neman a naɗa ka, ya kauce wa ka'idar sharuɗa, in ka imama ba za a naɗa ba. Ke maulan mu shi kai ka ga ganin zamanin da aka yi na ɗaya na ɗaya kamar zamanin shi ɗan Usman Bauchi. Da Allah an yi kama na ko ba yi ba? Dan da ba a yi. Amma zamanin shi ɗan kaza ba a yi, zamanin Umar kenan ba a yi. Ba a yi. Sai zamanin Usman. Ana gane wannan? To sai ya zama a waɗin ya tafi. Kuma sannan in ka koma kan sahabbai bayan Usman da Sayyidina Ali alaihi ridwanullah ya hau. In ka lura zamanin Sayyidina Ali da ya gaji Usmanu, sai ya zama halayensa da biyunsa yana kama da na Annabi Isa. Ba Annabi Isa ne a da'irar annaba shi ne na ƙarshe ba? A na ba annabi guda ko ba Annabi Isa ba ne. Yana kama da Sayyidina Ali wajen cewa halaka fika rajulani muhibbun mufrid wa mubghidun mufrid. Haka ne sanar da ga sai na mutum biyu su halaka a cikin ka, masoyi da ya wuce iyaka har ya kafirta, har ya yi dawon allantaka a cikin ka, da masoyi da maki da ya wuce iyaka, da maki ga ya wuce iyaka ne iyayen da gida ne. Haka ne? To kaga wajen allantawa har a samu su yi dawa ka an yi kamar da Annabi Isa nan ko ba yi ba? To kaga wannan ya nuna a na'ibantaka in ka je a da'irar fiqhu, na'iban annabi fitattu guda huɗu ga Abu Hanifa, Malik, Shafi, Ahmad dan Hanbali. Kuma irin sarkar da aka ɗaure Annabi Isa da ita aka rataye shi a wannan a Falasɗin, irin ta aka ɗaure Ahmad dan Hanbali aka kulle shi a fuska. Aka Qur'ani ya ta da an yaka ko bai ba. Za ka ga ba duka a wasu amma za ka tsinto abubuwan da ake kama a ciki da yawa. Kuma za ka ga a cikin dukkan malam maza ba mai almajirai ‘yan amutu da shi gaba a matsan Hanbali. Za ka ga a wayannan annaba guda huɗu da suka biyo a bisa nasarar ba wanda ‘yan mabiyansa ‘yan amutu da shi gaba da bisa. So haka ga za ka ga da'irar take. Wani kushe Ibrahim Kaula radiyallahu anhu da haka da ya zo ya yaɗa faidan nan kamar yadda aka karanta, yana ce fa qultu la ilaha illallah Muhammadun arsalahu ilahu fa fada minni sirruhu fala ahad yasluni ma Arafa Allah samad sawa'un al-kibar was-sigar qad al-habib wal mazar sawa'un as-suluk was-sultan sawa'un ar-rijal wan-niswan wa marratan ukhra tarawna adaba min faiz al-khatm Imam nujaba wa kaga kullan فائدة التجاني مدد سر مصطفى العدناني وذاك كله منة المنان أحمد في السر والهلال. Kaga ai magabatansa waliyai sai sun shiga da mutane cikin kogo daji su musu asgar ko shi duk duniya ne ya ba da ita kogon muridansa gaba ɗaya. Da haka da ya dan da haka ne faru ila kafi, to kamar duniya ne kafi gaba ɗaya ba. Da ya tara su rabbi Allah ta ya ce to duk duniya ina ke su zo su ga da wannan kalma na la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, da wanda ya santa da wanda bai santa ba. Sai ya zama ya ce daga lokacin fafa da minni sirruhu fala'at, sai wani asiri na la ilaha ya gangaro daga jikina shiga duniya, duk wanda ya zo ya nufe ni to ba wanda ba zai samu abin da yake nema na ma'arifa ba. Sawa'un kibar wasu gar ko babba ne ko yaro. Kamar yadda shau don ne saboda ƙanƙarufar habibu wal mazar, manzon Allah masoyi abun ziyara ya zo kusa, ba mamaki. Sawa'un suluku wasu sultan, haka talakawa da sarakuna in sun zo su masu su samu ba in su sarki Abdullahi, sarki Alhaji Abdullahi, sarki Bayero Abdullahi Bayero, kaga ba saraki ya samu talakan Kano ya ma'aifa shi ko talakan Kano duk sun haɗu. Suluku wasu sultan sawa'un rijal wal niswan, haka maza da mata. Yace bai kare ba, wa marratan ukhra, kamar yana hango su magana shi kai Usman.
Wa marratan ukhra, kuma an gama maki ko ba gani ba. Tarauna ajaba, wai bayan ya tafi marratan ukhra ba. Kaga akwai marra ula, duk inda yi marra ukhra an yi marra ula. To marra ula ta kare, wa marratan ukhra wani karan daban daga baya a ƙarshe zai zo marratan ukhra, tarauna za ku ga abun mamaki kuma an gani a wurin shi. Min faidi zarhati, daga faidin ficewa a Matijani imamin nujaba. Yace duka wannan shugaban waliyan Allah imamin nujaba, duka wannan wallahi faidin shi a Matijani ne. Kar ku yi mamaki, shi ma ba nasa ba ne, madadu sirri Mustafa Adnani, madadi ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kan Allah jika Adnana. Wannan duka shi ma ne ba nasa ba ne, wadaka kullum minnatul mannani, kyauta ne daga Allah al-mannani. To yan uwa, kowa ya gani lokacin da waliyan Allah, bayin Allah, su Sheikh Usman Fodi radiyallahu anhu anan, su Sheikh Umar Futi a ƙasan Senegambia suka kafa daulolin musulunci don su yi wa al'ummar musulunci allura rigakafi kan bayyana batu da mulkin mallaka. Dan ba da su zuwa tsakani ba, wallahi da yanzu mu maguzawa ne. Wallahi in ba sa aka yi ba da yanzu sun riƙar da kowa. Da lokacin da ake ma aka bar musulunci ana wani abu daban misali. Har wannan bayan Allah kafin so kai tsaye sa ya zo ya sa mutane ba sa sallah suna abubuwan da ake ba shi ba, to wallahi da aka kaɗe su misali. Amma Shehu Ibrahim Kaula da yake daban ne da su duka. Da ya zo kafa daula, ba daula irin ta Shehu Dan Fodiyo ko irin ta Umar Futi ba, a'a. Wa azaka milkul lahi ba bi dirham. Arakum mulukan ardi la shakka fasbiru wa dunyaka ahlamin manami tafassar. Haka ya kafa daular da ba bindiga, ba ɗan sanda, ba abun nan, ba wannan, amma daular kowa ya mata mubaya'a. Yanzu misali a wannan daular ta ruhi, za ka ga gashi hannun su ne da iko lokacin da 'yan siyasa ke neman dangwale, su kuma muridan suna fasan su da rayuka. Da ana ga mu waye sarki. Ɗan siyasa dangwale ko yake nema fa ya mallake ku shekara 4, shekara 8. Da kun dangwala ba kun ba da mukaddarar daula gaba ɗaya kun ba shi komai sai a yi. Su ba muridan suna neman fansan shi nan da rayuka. Jibi ya Allah waye mallaki jama'a nan? Wanda aka fashe shi da rayuka ba da neman dangwale ba. Wannan ya nuna maka in jama'a suka farka suka fahimci cewa Allah ya mana wannan ni'ima, to wallahi ta wuce kowace ni'ima. A lokacin da sai an ba mutane za su ke dangwala nan, su suke zuwa su baya don neman albarka. Sun ba da kuɗi, sun san cewa ka fi su kuɗin, amma saboda sun san kana da albarka ne sun baka, za su samu albarka. Ba abin da ke wannan ban mamaki a lokacin da kowa ke so kuɗin shi. Yan uwa, ya nuna ashe wannan tafiya yadda Sheikh Dr. bai faɗa kafin shi Sheikh Tijjani ya faɗa cewa mu shehi ya ɗaura mu akan wannan hanyar. Mu yi ƙoƙari kamar yadda na faɗa a jawabi a baya a wani taro, mu rage wa jama'a jin ke wannan ta hanyar duk abin da ya saba yi mu taro mu. Rage ma ba za mu iya kawo da ke wannan ba. Amma aƙalla yanzu an shi kamar ko ba ya mun taron ko ba taro ko yana ba a zauna kuma da shi ba. Amma yanzu duk taron duk abin da ya saba yadda muke cika a wazifa mu yi karatu mu na ilimi mu cika yadda ya saba barin a gobe sai an zo an nemi alaman baya nan sai da eh bai nan din ne, amma aiki ba a dawo. In an dunkule aka tafi, ma'ana a institutionalizing Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Sheikh Dahiru Bauchi zama institution, magana tarihi na institution kuma definition na institution shine mutuwa ba ta wato affecting institution ba ta yi. Saboda me? Saboda tsari ne ke ya tafi ya structure a ƙasa, wani structure kuma tana nan tana aiki. So ba abin da in Allah ya sa da muna fata Allah da albarka na sarrafa da barka da shi da Maulana Shehi, kar wani abu ya tsaya cikin abin da Maulana Shehi ya kafa. Wannan shine fatan mu gaba ɗaya har Allah ya sada mu da shi a lahira, har mu tafi waɗansu su karɓa su ma su tafi ila an yi sallahu arda wa man alaiha. Wannan kuma zai bayu ne kawai ta hanyar cewa yadda aka saba, yadda Sheikh Umar ya faɗa, man kana abu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata wa man kana abu fa inna Allah hayyun la yamut. To cewa shai lamarin nan na Allah ne, dama ana yi dan Allah ne, ashe kenan ba abin da zai tsaya. Duk wanda ya tsaya da ahadi da shehi Ya sani har yanzu ahadinsa na nan, alƙawarinsa na nan, nan gidansu ne, nan ne mashayansa, nan ya saba, kuma madadin shehi ba zai yanke ba, dan daman madadin madadin sirrin Mustafa Adnani. Wanda ka kullum min nasil mannani ne, kuma Allah bai rasuwa. Wato kala to wannan ya nuna mana, ‘yan uwa, mu tsaya mu riƙe wannan shehi. Duk abin da zai gaya mana, ya gaya mana tun yana nan. A lokacin da al'umma ta rikice, aka daddatsa ta, aka mai da ita. Yanzu misali, dan ka san nimar da shi ya samu a ciki, wanda ba mu ba, kana buɗe social media, in kana so ka sha ashar iya ashar, ba wajen mayanka za ka je mahauta ba, ba layin yan ƙwaya za ka je ba, ba yan shaye-shaye ba, ka buɗe waya, buɗe wa'azozi na waɗansu, za ka ji ashar iya sa rai. Sai ka gane fasar ayan kullama da karat ummatun la'anat ukhtaha. Ashe da su ake. Wa yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum wa yal'anu ba'dukum ba'da wa ma hum nar. Za ka banda a shari'a da zage-zage ba abin da suke da ba dan shi ya ƙwace ba, Allah kaɗai sai za su yi ba. Yanzu ya zama manabir na addini a masallatayya wurare ne na ƙyanƙyashi masu gogewa wajen su hau mumbari a ce wani ya kawuta, ai fa ne yayi wa mai zafi, mai zafi ne. To an sha a sha, an sha la'ana da kafirtawa. To kaga mu Allah ya ƙwace mu daga wannan, ya lakana mana zikiri, ya zama maimakon ashar zikiri ya lakana mana. Kaga kowa Allah ya tashi da abin da yake kenan. Mu tashi muna zikiri ke za nake gaya musu da suka ce mana mu shiga nake ina jin su Abuja ina fa wasu manyan mukaddamai ne a gindin gaba suna ta koya mutane zikiri, sahabbai suna ta ƙoƙarin su hana su zikirin don shirka ne, su tsara su kan hanyar sunna. To ai ya kamata wai fito fili a gane rainin hankali ba ta ba Allah da bai kamata a ne. In dai mu Allah ne kamata a cikin Allah ko ta su Abuja a ce su suka cika Ka'aba da yawan zikiri da yadda riga ke da yadda riga Allah suna da koya mutane ana ta zikiri, su kuma sahabbai suna abar zikirin a kama suna sak bide a sam. A ga aka baka da dutse ke yi banda zikiri ba abin da ake yi ana duka musu rububiya da uluhiya ba su iya ba, sun da sai zikiri suke tariya. Haba jama'a, annabi ya ce kafiran maka su faɗa kafa ɗaya ya lamunce musu aljanna. Shehu Tijjani ya ce ba zai karɓe mu ba sai mun faɗa 300 a rana. Wanda zamana ta fi girma ne? Ka ce wannan annabi. A'a, suna da kamar shi Tijjani ya yi yawa, ya wuce iyaka ko? Annabi ɗaya ne masu faɗa ya lamunce musu aljanna. Mu ba wani Tijjani ce ba mai hawa jirginsa sai da alƙawarin kullum sai ya faɗa su 300. Dan Allah waye za ce ya wuce iyaka wajen ba da zamana? Annabi ne ya ba da zamana babba. Haka ne? Amma kuma ko ka faɗa sau ɗaya da annabi ya faɗa shi dan sai in ka yi za ka faɗa sau 300 a rana. Ma'ana kullum sai ka sake sabon musulunci sau 100. Ka jaddada musulunci sau 100. Tun da ka gani misali istighfari na wanke zunubi. Salata da kusa da nan hailala tana hailala dan ƙarfi ne ta fi ƙarfi zunubi, kafirci take rubuta ba. To kuma yin Tijjaniya ba ma wanka da safa wai da sabulun wanke zunubi ba, da sabulun wanke kafirci. Muke wanka kullum sabulu 100. Sabulu ko sabulu sama da ke wanka da 300 a rana. Ba za ka kasan kawo. Ba kuma zunubi ba ne wanda na wanke kafirci ne. Ina ƙalubalen da duk wanda ya ci haila ba ta wanke kafirci. Kuma irin ta ne wanke kafirci mun ta san gravity muke biya ta a rana masa 300 a rana. Yanzu dan Allah muka zama Allah to waye musulmi? Babu. To ɗan uwa, don Allah a dawo hayyaci, in dai al'umma suka zama ba su saurare su ba, haka za a gaji da irin wannan addini. A zai wannan tsari na zage-zage da kafin ta musulmi su daina shi, inda gaske da su riƙa koyar da karatun su mana. Yanzu misali ɗan gote ba sai ya zagi kayan go don ya yi ciniki ba. Ko bai zagin kayan ɗan gote wa, amma malamin ba min ya tura sama a shago ba za a gane shi kaɗai ne da kyau. A ce ‘yan kasuwa sun fi mutunci, sun fi ku ethics na business misali. Wannan abu ne wanda ya kamata lalle mu gode wa Allah cikin karan mu ranar ce. Sannan daula ta muridantaka, ma'ana daula a nan wurin ina nufin wai ɗariƙa, daula ta ruhi wacce ba ta san boda ba. Duk wanda yake wani waje can almajiri da rubutu ba yana cikin wannan tsari. To kai ka taɓa ganin inda ba a kafa ɗan sanda ba, a ƙwace gwamnati ba, a yi zanga-zanga ba, ba a yi wannan ba, amma kuma an kafa daula da ganin ba taɓa ganin sai irin na Maulana shi Ba abin da muke ba sai mu ce mun gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara shi khalifa lafiya da sauran 'yan uwa duka, Allah ya taimake mu gaba ɗaya, ya ƙara haɗa kan kowa da kowa, da ba ɗayan shi ba har da muridai da kowa, ya zama kowa ya riƙa jin akwai shehi har yanzu, ya ci gaba kuma da abin da shi ya ɗaura mu kai gabaki ɗaya, ya zama ana jin shehin a jika har ta tun da dama alaƙa ce ta ruhi ba alaƙa ce ta jiki ba. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad al-Fatih kadu ala alihi wa sahbihi.
Alhamdulillah, bayan shigowar khalifa da babban bakonsa Ahmad Lokoja, daga baya babban bakonmu kuma ɗan gida Sheikh Abdul Fatih, ɗan maulanmu Sheikh Abubakar Al-Miskin na Maiduguri, ya shi ma ya shigo. Akwai manyan-manyan baƙi da suka shigo, akwai limamin Tudun Wada na Kaduna wanda muke tare su tun da yamma. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara karama. Na'am, ga babban daga cikin malamanmu na zawiya, a malaminmu Malam Yusuf Ibrahim, wanda da yawa suna cewa kanin maulanmu Shehu ne, radiyallahu anhu. A za mu nemi Malam Naziru Shehu, ɗazu an yi kasidar maulanmu Shehu na Fulatanci na bayyana faidar Shehu Ibrahim Kaula, a raira ta faidatul Khatimi Tijani barazar fi zamani, Ahmadullah ta'ala kulla waqtin wa awani. A Sunusi Zakir Mala Samu da Jimal yayi. Za mu nemi Malam Naziru daga nan markazi ya karanta mana koran faila, wanda kamar su a tafiya wancan an yi da Larabci da Fulatanci, wannan kuma Hausa da Larabci. Malam Naziru, bismillah. Goran faila ta Shehu Balarabe Jega, Allah ya kara masa rama.
الحمد لله رب العالمين jiya ya sahibina masoyi ɗan uwan tafiya.
La ilaha illallah, barhama sirrullah.
الحمد لله رب العالمين jiya ya sahibina masoyi ɗan uwan tafiya.
La ilaha illallah, barhama sirrullah.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah.
ثم الصلاة مع التسليم
أكملها على النبي الأعلى إلى مسودها. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
أنت
Allah da manzo kowane wakati ta zanga Shehu Tijjani wa samihi mafiya. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Balle kalifan sai
Ibrahim Murshidina, sannan waliyai da dukkan salihai
zuriya.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
حمدا يوادي يغافي دائما أبدا إنعامه ومزيد الفيد إن كافيا.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Mun ƙara yin
Godiya bisa karuwan ni'ima failar Tijani da ta gama ɗaukacin duniya. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Nagari da ya ji ido kai suna ta tsoro ko ya tana haihuwa sharu na tafiya.
La ilaha
Batun da yayin yalon gaga gaza duhuwa gudumar da sun bake dukan warwara da
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Binta ya angwalo daga ƙarƙashin
Kasadu ya mamaye ko ana baya nufi ya tsaya.
Ya ko ana sai ruwan daɗi suke ta gudu saka ta huta.
Walau tulu walau ijiya.
So ya ɗiba
Ya sha duka ba tsare da hani, amma sadakinsa imani da bin shirya.
Ranar da ta haskake duk lunguna da kuna.
Yau babu yin tuntuɓe balle karo da waya.
Iwanta ta lulluɓe hantsi a kowane gu, kowa yana ciki sani ba shiya.
ko da bai
Ta toshe ranu da gogon ne na masu kare dukan kumurci bayani gobacin ya tsaya. Babu tsoro aboki na fito ga tsage, zawar ka tara zanar da huhushi dokuciya. Ta buɗe ƙofa
Tare ba mai
sana wasu sun fahimta, waɗansu suna cikin gafiya. Allah ya ba mu mai yawa a cikin sirrin tajalli na faidan nan mu zama fiya.
fahimta
Halin da yau ko ana ka gane su ba sa fage, sai ba ku fi wujuhi zuciya. Wakati da su ya baye har yana fahari, duk sun kamata wurare ko ana duniya. In ka ga suna a yau hasken tana zahara, zikiri salati suna jerantuwa kujiya. Tallahi ka gansu su ne sun garaya waje bayan macewarsa shekara tafi gubiya. Sun rirgi bayan shari'a har da samuratuwa haka jauharorin ɗariƙar kadmu mai shiriya. Adalarsa ba ma buƙatar ambatanta a nan, ba jawahiru can karanta ko buguya. Yayin karamo su ba su bage mai ba hasi, balle abokinsu balle kadimin sushiya.
Yes.
Sai dai kaɗan zan faɗa, duk zuciya ta nutsu, mai biya ya yi himma
Ba hasidin ya jiya.
Su ne baradin
Imamul Muntazar da ake farkon tun zamanin farko cikin duniya.
Isa da sannu
yana zuwa ya tarda su a bisa tafarki na faidan nan.
Ya so sushiya. Sale gudu bai da karwal
Auliya gabade sahafansa mu mun tabbata da shiya.
a cikin Irin nasu ba sa mai batun da ake a yaji kanshin su balle ya kwaɗe ya ciya. Ibn Kabiru da zati ya kaɗaita da shi wanda yake bida halin Mustapha da shiya. Shehu Tijjani ne ya san shi zuwa cikin manyan waliyai ta'ala tun da ya yi duniya. Sai manyan-manyan cikakkun na'ibansa kaɗai suke rabauta da sunan nan a kan kurciya. Amma wasu aksarin su suna rabauta da shi, don sun rabauta da haidar kan musu da shiya. Idan hakan nan suke ta tasarrufi da yawa, ya ɗauni sirran wata haram kowa na kurciya. Ba mai fahimta ba sai mai hankali da yawa, in dai fana'i da san su kamar da za a iya. Ya laita shi ina zan gan su ko da ido, ko in ji zancen su ko bayan hijabuniya. Wa in hidimta mai hidima ga kadimihim, ko da kamar juya takalmin shirin tafiya. Balle kamar share da suke zaman zikiri, ko kama sirrin hawa ko magani tafiya. Illa illa Muhammadu Rasul. Illa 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 Muhammadu Rasulullah. La ilaha
Ya kamata a yi trekking ɗin nan, inda za a yi trekking abun ya dame mu.
Faidatul Kadimi Tijani barazal fi zamani, la Allah ta'ala kulla waqtin wa awani. Tijani barazal fi zamani, la Allah ta'ala kulla waqtin wa awani. Inde Allahu ɗiraymi, annabiijo tokkinaymi, mantugo Ahmadu muhimmi, wallirayam gotorimi, mantugo gausu zamani. Barazal fi zamani, la Allah ta'ala kulla waqtin wa awani. Wammuki Sheikh Barhamu, wa manahu wa nisamu, ɗuɗɗini bolte balamu, fawtinama bone laamu, e zamana gausu zamani. Barazal fi zamani, la Allah ta'ala kulla waqtin wa awani. To tawalli ngare dimbe, ko to e zamba e ombe, zikiri on tappa watumbe, bone boɗeji e tambe, ko ngawaye e yaani. Barazal fi zamani, la Allah ta'ala kulla waqtin. Naane kabaade e solte, ɗe gonay haa ɓe galoote, ɗe sarodaade e salte, seyni jimjinge ɓe galte, se garol fayru zamani. Barazal fi zamani, la Allah ta'ala kulla waqtin. Jooni bo sey ɓe jippo, kare maɓɓe ɓe jippo, diina meɗen e ɓe jambo, ko ɗum foti e ɓe sappo, juuɗe maɓɓe e Tijjaani. Barazal fi zamani, la Allah ta'ala kulla waqtin. Gangarol maako ɗe Wato ɓe hijja hijja doro atarani. Warana fi zamani, namadallah ta'ala kulla waqtin. Kayru ɗuuɗi duniyaaru, ɓe jogi istigfaaru, darnde deftere Gaffaaru, e hadiiseeje Muktaaru, adoya dow tebiyani. Warana fi zamani, namadallah ta'ala kulla waqtin. Kirimo jirgi ngam salatu, yaadu mota ngam salatu, ndaru nder yimre salatu, andu ya goonga salatu, wangina nder azamani. Warana fi zamani, namadallah ta'ala kulla waqtin. Hoore gottinaama dongal, kosɗe gottinaama jahaangal, sirri suddaama bafalangal, komi fuu weli babangal, e zamana gawsu zamani. Warana fi zamani, namadallah ta'ala kulla waqtin. Tawi zaman nasara, ɓure ɗe ɓure nasara, sey mi wi ma dara ndara, ta jaɓa gaɗa asara, no ɗi may ɓe atanani. Warana fi zamani, namadallah ta'ala kulla waqtin. Innamal izzatu lillah wa rasuluhu wa lillah, biɗo kefeero ni walla, mo ɓuri julɗo mo Allah, nafikiijo a awaani. Warana fi zamani, namadallah ta'ala kulla waqtin. Sheikhu Barhama walijo, mo geɗal fuu waranijo, jungo muɗum gataɗanjo, to wani imanu loɗo, moƴƴitoy naɓe ko janani. Warana fi zamani, namadallah ta'ala kulla waqtin. Munkiri ɓurni e sara, yo wi'ay zaman nasara, defte wangi to ko dara, larɗo fuu majja e ɓaara, ɗi nasarooje o waɗi. Fi zamani, namadallah ta'ala kulla waqtin. Wimo defte majjinooje, defte oodaaje e majje, to e anndal bano maaje, to hadiiseeje e maaje, annduɓe ne goonga de yaani. Warana fi zamani, namadallah ta'ala kulla waqtin. Sheikhu Ibrahima Gawsu, waynama ngam Iyasu, na'i ɗon durda e laysu, shani ma salake wasu, samarol kadahu gadani. Warana fi zamani, namadallah ta'ala kulla waqtin. Allah na newni mo hannde, miɗo anndi mo mi anndi, nda mo halfini ma hannde, to geɗeeji fuu e cende, junngo ma Gawsu zamani. Warana fi zamani, namadallah ta'ala kulla waqtin. Nda miɗon Gawsu to maaɗa, juuɗe am mawti to maaɗa, kebbina juuɗe e maaɗa, ngaɗana min moƴƴe maaɗa, ngam ɓural Shehu Tijani. Warana fi zamani, namadallah ta'ala kulla waqtin. Haaje am fuu aɗa anndi, to mi wangin, to mi sowdi, darana mi kam a anndi, to mi wartire ma sondi, isa ya Gawsu zamani. Warana fi zamani, namadallah ta'ala kulla waqtin.
Ina kyamara?
Sarakuttini de takka.